Bismillahirrahmanirrahim. Izzata, babi na 27. Kamal durƙushe a gaban Abba a falonsa yana kallon labarai tun bayan fitar Tahir ya nufi sashen Abba. Cikin kuka yake roƙon Abba, "Ba na so Bilkisu ta kuɓuce min a karo na biyu Abba. Kai kaɗai ne za ka tsaya min in samu soyayyar Bilkisu. Idan ba haka ba ina ji ina gani wani daga waje zai yi nasara a kaina. Kuma da ni ta dace Abba, ni ne ya kamata in mallake ta, in yi mata gata a matsayina na ɗan uwanta. Ni ne ya dace in mallake ta in goge mata duk wani tabo da ke cikin zuciyarta. Abba, kai min rai." Ba ni da damar yin haka Kamal, domin rashin adalci ne. Sai dai idan kana son ta ka kai kanka ka gwada sa'arka. Idan ta zaɓe ka zan fi kowa farin ciki, amma ni yanzu ba ni da abin ce maka. Yana ƙarasa maganar ya miƙe ya bar Kamal nan zaune, ya shige bedroom ɗinsa. Kusan minti 15 Daddy bai fito daga bedroom ɗinsa ba, haka ya sa Kamal share hawayen da ya bushe a fuskarsa. Sannan ya sa wa zuciyar shi jajircewa da jarumta akan duk wani ƙalubale da zai fuskanta akan wannan yaƙin da ke gabansa. Ba zai taɓa yiwuwa ba ya ƙi samunta. Tana zaune a falo hannunta riƙe da glass cup, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya lokacin da ya shigo. Kallo ɗaya ya yi mata ya ji wani mugun haushi ya lulluɓe sa. Wata tsananta ce ta tsarsu cikin zuciyarsa da wani duhu da ya lulluɓe sa. Remote ya ɗauka ya canza tasha yana bin sa da kallo yayin da wani maganaɗisin soyayyar su ke fuskarta. Mamakin yadda yake rama yake canjawa take yi kwana biyu ba ta gane kansa duk da irin wulaƙancin da ma yake yi mata. Samun ‘yancinta shine yi wa Afi fyaɗe da aka yi. Kurɓar lemo mai sanyi ta yi sannan ta dire kwaf ɗin akan center table ta bincike sa ya haɗa girar sama da ta ƙasa. Hubbi ta kira sunansa cike da karairaya. Yadda ta yi maganar haushi ya ƙara lulluɓe sai ɗan ja tsaki. Shiru ta yi na ɗan daƙiƙu sannan ta nisa ta ce, "Kamal, ni matarka ce amma sam ba ni da martaba da ƙima a idonka. Ka maida ni tamkar wata mujiya. Ina lura da yanayinka gabaki ɗaya. Sannan a kwanakin nan ina lura da tamkar kana da damuwa, tamkar baka da lafiya, kana da wata matsala." Tsaki ya ja ya watsa mata harara ya ce, "Eh tabbas ba ni da lafiya kuwa, kamar yadda kika faɗa rashin lafiyar tawa kuwa ciwon soyayya ne. Sannan abu na gaba damuwata da kike gani bai wuce auren karuwa da na yi ba. Hakan ne ya sa na kamu da soyayyar ƙanwata 'yar uwata jinina wadda nake burin auro ta in kawo ta gidan nan a matsayin matar aurena." Miƙewa tsaye Zahra ta yi tamkar wadda aka tsikara. "Ƙarya ne, ƙarya ne wallahi wallahi baka isa ba Kamal, baka isa ka aure wata bayan ni ba. Har yaushe ka auro ni da kake tunanin ƙaro aure? A ko da yake ban yi mamakin hakan ba saboda kai ɗin ma fajiri ne kamar yadda kake kira na karuwa. Ai ina da labarin komai, ai na ji duk mugun abin da ka aikata wa Bilkisu. Daga baya Allah ya jarabce ka da santa. Sannan idan har ni karuwa ce to ƙanwarka ma Ummul Khairi karuwa ce ita ma, kuma ba cikakkiyar mace ba ce." Kafin ta ƙarasa ya sharara mata mari, ta ɗago kai ya ƙara kai mata mari. Jikinsa har rawa yake yi, zufa kawai ke keto masa ta ko'ina. "Ke har kin isa ki kalli tsabar idona ki kira jini na karuwa? To mecece in ba karuwa ba? Na kuma faɗa karuwa ce, me za ka yi? Kuma baka isa ka yi min kishiya ba, baka isa ka auro wata bayan ni ba wallahi. Idan kuma za ka auro bismillah." Ya kai mata duka ta doji jikinta rawa yake yana ƙoƙarin zare belt ɗin jikinsa. "Wallahi ka ƙara kai hannunka jikina sai na baka mamaki, kuma wallahi ba za ka yi auren ba, kuma sai na tona ƙanwarka asiri a idon duniya." Cikin ɗaga murya Kamal ke faɗin, "Sai me, sai me idan kin fasa kin raina Allahn da ya halicce ki karuwa." Cikin ɗaga murya ta ce, "Kai kuma fasiki ko?" Ya yi kukan kura zai kai mata duka ta doce. Ya buge center table take ya fashe, hannunsa ya yanke jini ko ya soma tartsatsi. Ganin haka ya sa ta fice tana kuka. Ta yi sashen su Momi a guje ya mara mata baya. "Bilkisu, matuƙar na rasa ki na rasa aurenki, tabbas na yi asara kuma hakan zai iya barazana da rayuwata. Ki gafarce ni ki yafe min, ina son ki." Kallon da take aika masa da shi mai cike da saƙonni na so da ƙauna kaɗai ya sa ya soma murmushi hawaye na gudu fuskarsa. "Ka yi matuƙar kyau da wannan yanayi domin murmushi da hawaye ba duk namiji ba. Kai ɗin na daban ne Abdulrahman, sannan kai ɗan halak ne da cikakken namiji. Son da nake yi maka ya dawo sabo a yanzu haka ta dalilin fallasa kanka da ka yi da kanka. Na daɗe da fahimtar cewar akwai wani ɓoyayyen al'amari a tattare da kai Abdul, sai dai hankalina ya gushe da soyayyarka mai cike da tsafta." Ƙarasowa ya gabanta. Tsagaitawa ta yi ta fashe da kuka, shashshekar kuka take yi, hakan ya sa Abdul ya rintse idanuwansa. Sabbin hawaye masu zafi na zubowa idonsa.
Tausayinta ya lulluɓe sa, ga shashshekar kukanta kuma ta haifar masa da wani raɗaɗi cikin zuciyarsa. Ina ma a ce zai iya rungumar ta ya lallashe ta. Ƙarasowa ya yi gabanta yana kallon ƙwayar idonta jiƙe da hawaye, ko ƙifta idon baya yi. Hakan ya sa ta turo baki gaba cike da shagwaɓa. Ni bar kallo na ni dai. Ta taɓe baki, bai san lokacin da ya fashe da dariya ba. Ita ma dariyar ta sa ta ɗauki filo ɗin kujera ta kai masa duka ya goce, duk dariya suke cike da nishaɗi. Nan suka ci gaba da hira. Amma baka da hankali Kamal, yanzu saboda kishiya da za ka yi mata ya sa ka gaggaura mata mari har da duka. Dubi kumatunta yadda cikin minti 5 suka kumbura kamar mai hango. Momi ke magana cike da baƙin ciki, tausayin Zara ya gama lulluɓe ta. Wani mugun kallo ta watsa Kamal da sai muzure yake, zufa ta gama wanke sa. Kallo ɗaya za ka fahimci cike yake da fargaba. Sosai ya firgita da yanayin Zara. Tsoronsa ɗaya ne kada ta fallasa bidiyon fyaɗe Afi ga Momi, domin ba ƙaramin damuwa za su shiga ba da ɓacin rai. Sannan Dadi zai ƙara ɗaukar zafi da shi, ba kuma ya so yarinyar ta shiga matsala sanadiyyar damuwar da take ciki, dama bata gama warkewa ba. Momi ta katse masa tunani, ɓace min da gani, mugu azzalumi kawai, kuma wallahi sai na yi maganin ka. Idan taƙamarka ka auri Bilkisu ka wulaƙanta ta, ka wulaƙanta Zara, to ka makaro, don tsaf zan sa maka kara in ga yadda za a yi ka aure ta, shashasha mara hankali. Fice min da gani. Kallon Zara ya yi ta galla masa harara, hawaye na ci gaba da zuba daga idanuwanta. Washe gari Umma ta yi shirin ta tsaf ta fito misalin ƙarfe 11 na safe, ta samu Bilkisu zaune a falo. Amina tana taje mata kai, hannunta riƙe da waya sai blushing take yi. Taɓe baki Umma ta yi, to sarkin chatting, wato har na zo kanki baki ma sani ba. Da sauri Bilkisu ta kife wayar tana dariya. Umma na fita zaki yi ne? Shine baki faɗa min ba na shirya na raka ki? To bindi na, babu inda zaki je, wannan unguwar ba taki bace. Don haka ki yi min addu'ar dawowa lafiya kawai. Bata fuska Bilkisu ta yi kamar za ta yi kuka. Kai Umma na. Umma ta yi gaba rataye da jakarta, tana sanye da lafaya ja da jaka baƙa a hannunta. Kanki ake ji, kin gani na yi nan. Umma ta yi gaba, Bilkisu ta bi ta da murmushi. A dawo lafiya Umma na, Allah ya tsare. Amin. Da sauri Bilkisu ta ɗago wayarta da ke vibration. Tahir ne. Kaɗa kai ta yi. Assalamu alaikum, ya furta bayan ta ɗaga wayar. Barka da hantsi. Barkanki dai sarauniya, ina ƙofar gate. Ka shigo mana. Sauri nake, akan hanyata ta Abuja nake yanzun haka. Na zo mu yi sallama ne, na haɗu da Umma yanzu mun gaisa. Ok, ta ce ta kashe wayar, ta miƙe gyalen jallabiyarta ta ja, ta yane kanta ta kalli Amina. Saura ki tashi ki jira ni yanzu. A tsaye yake jikin murfin mota, idonsa na kan gate ɗin gidansu. To na zo sallama zan tafi, ba wai don ina so ba. Buɗe mota ya ciro kayayyaki cike da leda ƙatuwa ya dire mata a gabanta. Ga wannan sarauniyar kyau na kawo, na ga ma'abociyar dogayen riguna ce ke, na kawo miki domin kyautatawa. Kallonsa ta tsaya yi cike da mamaki, ta kasa furta komai. Har ya gaji ya mata tafi a fuska sannan ta yi firgigit. Na ga kina kallo na ne. Ƙwayar idon ta ke rikiɗe min tana koma min tamkar na Umma na. Haka kawai na ga kana fusgen kama da Umma na. Sannan kuma Umma na iyayenta 'yan Nijar ne, kai kuma ɗan Najeriya. Bubbuɗe kayan Bilkisu take tana juyawa. Tsala-tsalan dogayen riguna ne kala 10. Yadda Kamal ya shigo falon ya sa Bilkisu ɗan zabura don ta ji tsoro. Ganinsa ya sa ta kau da kai, zuciyarta ta yi baƙiƙirin. Hannunsa naɗe da bandage. Bilkisu, ya kira sunanta da karaji. Ko kallonsa ba ta yi ba, ta ci gaba da kallon kayan tana lumshe ido. Kina ji ina magana kin yi banza da ni. Ko ni ba ni da darajar da za ki amsa min magana? Da ma ka yi sallama ƙila da ka samu darajar sallamar. Miyan bakina ya amsa maka, ko da za ka samu lada ka rage ɗimbin zunubin da ke danƙare a kanka. Jikinsa ne ya yi sanyi, sauke ajiyar zuciya. Assalamu alaikum, ya ce jiki babu ƙwari. Miƙewa ta yi tana haɗa kayan. Wa alaikas salam. Idan da gaske sallamar take, na amsa ne saboda haƙƙin musulunci. Sosai kalamanta ke ƙona masa zuciya. Amma ya danne. Bilkisu, wajenki na zo, don Allah ki saurare ni mu yi magana. Duk hukuncin da za ki min ki yi min, ko da kin tsane ni ina roƙo da ki aure ni. Ya zube a ƙasa sai hawaye shar-shar a fuskarsa. Wani kallo ta yi masa cike da tsana take. Take abin da ya faru baya ya dawo mata lokacin da ta tsugunna a gabansa tana roƙonsa, don Allah ka aure ni ya Kamal, ka rufa min asiri. Ya sa ƙafa ya hamɓare ta.
Ni na cancanci in aure ki in zauna da ke domin ni ne silar lalacewar rayuwarki. Ni ne wanda ya dace in aure ki saboda abin da na yi miki. Na maida ki tamkar karuwar gidana. Kallonsa take tamkar wani sabon mahaukaci. Anya Kamal bai haukace ya soma shaye-shaye ba? Kallon yadda ya fita hayyacinsa take yi, yadda ya rintse idonsa, hannunsa na rawa yana ƙoƙarin yanka jikinsa. Bata gama tunani ba ya kai wuƙa ya yanki ƙafarsa kafin ta ce wani abu ya sa ya yanki hannunsa. Ya soma rubuta sunanta jikin hannunsa. Jini na tartsatsi, ga ɗayan hannunsa da bandeji. Yana yi zufa na zuba a fuskarsa. Hawaye na ci gaba da wanke fuskarsa. Zara ce sunkuye a gaban Ammi mahaifiyarta, kuka take yi tamkar za ta sheƙe. Wani kallo mahaifiyarta ta yi mata, amma kin bani mamaki Zara'u. Ashe ilimin naki na banza ne tunda har kike wannan kishin na banza saboda mijinki zai yi aure. Kike wannan haukar kina koke-koke. A tunaninki kukan naki shi zai hana? To tun wuri ki san na yi kafin mahaifinki ya zo ya ji shashancin da yake yi saboda mijinki zai yi aure. Amma Ammi ki duba ki ga ko fa wata 3 ba mu yi da aure ba. Tsaki Amma ta ja cike da takaicin Zara, tamkar ta sharara mata mari take ji. Sai me idan ba ku daɗe da auren ba? Haka Zara ta fice zuciyarta cunkushe da baƙin ciki har ta kai jikin gate za ta fice. Ta samu direba ta yi dialing wayar TJ, bugu ɗaya ya ɗauka. Jin muryarta kamar tana kuka ya miƙe daga kwancen da yake rungume da wuta. Ya dai Zara, me ke faruwa? Maɗe gidan Anty Bina. Shi kawai ta ce ta datse wayar. Ta buɗe mota ta shiga gidan baya. Ta zauna ta jikin madubi, direba ya kalle ta. Ranki ya daɗe, gida muka yi? Gidan Anty Bina. Alƙali Road, ta ce tana sauke numfashi cike da ƙunar rai. Ɗaukar hanya suka yi yana saƙe-saƙe direba. Tabbas ko ba a faɗa masa ba tsayuwar da ta yi jikin gate ɗin gidansu tana waya, to tabbas wannan mutumin ta kira kuma akwai wani abu. Dole ya miƙe tsaye ya fidda ogansa daga halin da yake ciki, ya warware ƙullin da ke cikin gidan tunda yana da gamsasshiyar shaida akan hakan. Cikin farin ciki suke, Inna ta yi fankaso suna ci da miyar taushe. Duk ƙannen Abdul suna zagaye da shi. Ya Abdul, wallahi na ƙosa ka yi nasarar auren Anty Bilkisu domin kun dace. To uwar azarbaɓi, wato daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi. Zumburo baki Zainab ta yi. Insha Allahu ai zai aure ta. Idanun Bilkisu jajir take bin Kamal da kallo yadda jini ke zuba a tiles ɗinsu. Gashi ya rintse idanunsa, hawaye take yi, gumi ke karyo masa a goshi. Bakin ciki ya lulluɓe ta. Kai a tunaninka wannan haukar da ka zo kana yi da barazana da kake yi shi zai sa in so ka? Shi zai goge tsanar da na yi maka cikin zuciyata? Ka yi ganganci Kamal. Ka manta lokacin da na zo gare ka ina roƙon ka alfarma ka so ni ka aure ni? Duk ka manta ko? Na tsane ka, ba na son ka. Kuma ka fice mana a gida. Cikin ɗaga murya take magana idon ta jajir, jijiyoyin goshinta sun yi ruɗu-ruɗu. Bata kai ƙarshen kalamanta ba ta ji saukar mari. Ke Bilkisu, abu baya wucewa a wajenki? Wace irin zuciya gare ki da kike wulaƙanta jininki ɗan uwanki Kamal? Da kike cewa ya fita. Yadda kike taƙama Bala ɗan Maliki ubanki ne, haka shi ma haka. Jinin Umma har rawa yake saboda ɓacin rai. Ta juyo ga Kamal da ke tsugunne akan gwiwarsa yana buɗe idonsa a hankali a hankali. Dishi-dishi yake gani ga jiri da ke ɗibarsa a wajen. Ƙirjinta ya tsananta bugu, mamakin ummanta take yadda ta sharara mata mari saboda Kamal bayan abin da ya yi mata. Umma ta ce, Bilkisu, babu wanda ya dace da soyayyarki sama da Kamal. Kamal shine ya dace da ki aura domin sai ya fi kowa ganin darajarki saboda shine masoyinki na farko. Sannan sanadiyyar soyayyar sai sa idonsa ya rufe ya yanke miki wannan hukuncin. Cikin kuka da gunji Bilkisu ta shiga girgiza kai. Umma ki min rai, ba zan auri Kamal ba. Ko na aure sa ba zan taɓa son sa ba. Ba zan taɓa yi masa biyayya ba a matsayin mijin aure. Ba zan taɓa ganin darajarsa ba Umma, ki yi min rai. Bilkisu ta zube gaban Umma ta riƙo ƙafafunta tana kuka. Murmushin takaici Umma ta yi. Har abada ba zan mance da halaccin Alhaji Muhammadu ba domin ana barin halas don kunya. Saboda haka umarni na ne. Kamal shi ne zaɓina, shi nake so ya zamo abokin rayuwarki ko bayan raina. Zabura Bilkisu ta yi tana kuka tamkar mahaukaciya. Wallahi Umma ba na son sa, na tsane sa, ba zan aure sa ba. Wallahi da aure sa gara.